Ya bayin Allah, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma salati akan annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sa'an nan kuma manzonsa ne. Ya ku bayin Allah, mu kwana da sanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ne don mu bauta masa. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, ban halicci aljani da mutane ba sai don su bauta min, ban nemi da su tara min arziki ba, hakan nan ban buƙace su ciyar da ni ba. Shi Allah Maɗaukakin Sarki shine mai arzutawa, shine ma'abucin ƙarfi. Haka nan kuma mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki dalilin haka ya aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya, suna masu bibiyan juna, har ya zo ya cikita ƙarshen annabawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci ne wanda ya game duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine jagoran annabawa, kuma shine mafifici a cikinsu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi alkhairi wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa baiwa wani ɗan adam iri alkhairin da ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi wannan alkhairin Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsare wannan alkhairin kuma ya riko da wannan alkhairi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya taskokinsa na arziki na duniya da lahira a cikin wannan alkhairin da ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya aje iliminsa a cikin wannan alkhairin, wanda babu wani ilimin da ɗan adam zai buƙata face yana cikin wannan alkhairin da Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yadda babu wani buƙata zuwa ga wani ilimi saɓanin ilimin da ke cikin wannan alkhairin, kowane iri abu ne. Shi wannan alkhairin shine Alƙur'ani mai girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa saukar da wani littafi wanda yake kwatankwacin Alƙur'ani mai girma ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe mu da wannan Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani ya dace da rayuwar duniya gaba ɗaya a kowane lungu da saƙo na duniya. Ya ku bayin Allah, mu san cewa riƙo da Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani da aiki da shi ya zama wajibi, dole ne akan kowane ɗaiɗaikunmu da kuma taronmu. Ba wai aiki da Alƙur'ani sunna ne ko mustahabbi ko abin da ake so haka nan kawai. A'a, ya zama wajibi, bal abin da ya fi zama wajibi. Saboda mai shi Alƙur'ani shine minhajin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana mu rayu a kai. Allah bai zaɓan mana wata rayuwa ba in ba rayuwar da ya tsara mana ita a cikin Alƙur'ani ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya daga cikin Alƙur'ani akwai abubuwa waɗanda suke wajibabbu, dole ne mutum ya aikata su. Ya yi umarni a aikata su, ya sanya iyakoki kada mu ƙetare su, sa'an nan kuma ya haramta waɗansu abubuwa. Duk wanda ya yi riƙo da Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukar masa alƙawarin rayuwa, kyakkyawan rayuwa. Sa'an nan kuma zai samu wadatan duniya da na lahira, zai samu mulki a duniya da lahira, sa'an nan kuma zai mutu a matsayi wanda ya shahada. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, sawa'un namiji yake ko ta mace, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari zai rayar da shi rayuwa wanda take tayyiba, mai daɗi. Sa'an nan kuma Allah ya saka masa da abin da yake shine mafi kyawun abin da ya aikata, ta hanyar idan ya aikata aiki ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi lada 10 ko 70 ko 700 har sama da haka. Shine mafi kyawun abin da ya aikata. Ya yi aiki guda ɗaya, an bashi lada 70 sama ko sama da haka. Wanda ko ya musa Alƙur'ani, ya juya wa Alƙur'ani baya, ya yi girman kai, to wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukar masa alƙawari zai yi mummunar rayuwa a nan duniya, rayuwa ta baƙin ciki da tashin hankali da ɓacin rai. Zai rayu rayuwa ta talauci da jahilci, zai rayu rayuwa wanda take ta halaka.
Sa'an nan kuma daga ƙarshe zai mutu yana mai nadama, yana mai taɓewa. Allah ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar da shirya. Duk wanda ya bi shirya ta, in ji Allah Maɗaukakin sarki, to wannan mutumin ba zai ɓace ba, sa'an nan kuma ba zai taɓe ba. Amma duk wanda ya kawar da kai gabarin wannan shiryan da na saukar, ya bar Alƙur'ani na, to wannan mutumin zai rayu wanda yake rayuwa wanda yake matsatsayar rayuwa. Allah tsare mu. Sa'an nan kuma ranar gobe kiyama mu tada shi a matsayin makaho. Allah ya tsare mu. Don haka idan muka yi la'akari da waɗannan ayoyi, za mu fahimci cewa mu a rayuwar da muke a yau, wajibi ne mu fuskanci matsi da tashin hankali da bala'o'i da musibu daban-daban waɗanda mu shirya musu ba. Amma mu muka jawo wa kanmu, saboda me? Mun juya wa Alƙur'ani baya. Sanin kowa ne a yau rayuwar da muke ba rayuwa ce ta Alƙur'ani ba. Sa'an nan kuma ba ma ƙaunar karatun Alƙur'ani, ba ma ƙaunar wanda yake karanta Alƙur'ani, haka nan ba ma ƙaunar makarantun Alƙur'ani. Mun koma mun bi tafarkayyar waɗanda suke halakakku, mun bi hanyoyin waɗanda suke ɓatattu, mun fifita son ranmu akan shiryar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana. A yau muna ganin ra'ayoyinmu su suka fi dacewa da rayuwarmu sama da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana, sama da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu. Muna ganin kamar dokokin Allah akwai takura a ciki, akwai ƙuntatawa, akwai matsi, akwai hana mu walwala a ciki. Alhalin ko sanin kowa ne Allah Maɗaukakin sarki ya fi mu sanin abin da zai amfane mu. Sanin kowa ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana nan ne kaɗai alkhairi yake. Muka koma muna neman mulki a hannun waɗanda suke bayi. Shi bawa shi ma bai samar wa kansa ‘yancin kansa ba, bare ya samar maka ‘yancinka. Haka nan muna neman wadata a hannun waɗanda suke mabukata, su ɗin ma suna buƙata. Sa'an nan muka koma wai muna neman wadata a wurin su, muka bar Allah Maɗaukakin sarki. Muka koma muna neman ilimi a hannun waɗanda suke jahilai. Jahili bai gusar wa kansa jahilci ba, ya za a iya gusar wa wani jahilci? Muna neman aminci da zaman lafiya a waɗanda suke masu tsananin rauni. A yau abin da muke a ciki kenan. Mun ɗau ragamar gaba ɗaya muka damƙa waɗanda suke abokan gabanmu, maƙiyanmu, muka ce su za su samar mana zaman lafiya. To wannan zaman lafiyan da ba za mu taɓa samu ba. Don haka ya yi nisa nisan gaske da ashe mu ɗin nan a yau mun samu biyan buƙatarmu. Ba za mu taɓa kaiwa ga abin da muke nema ba, saboda haka sai muka dawo mun yi asarar sana'armu, muka koma muka zamanto mun roɗe, mun ɗimaushe a cikin al'amuranmu gaba ɗaya, ba mu san ina muka dosa ba. Wani lokacin a rinƙa zagin shugabanni, wani lokacin a rinƙa zagin talakawa, wani lokacin a rinƙa zagin masu kuɗi, wani lokacin a rinƙa zagin masu mulki. Alhalin ko babu wanda bai da laifi a cikin wannan al'amarin. Talaka na da laifi, shugaba na da laifi, an gane ko? Don haka muka koma muna aikata abubuwan da muka ga dama, har aka wayi gari a yau za a zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan wani ya fito ya ce wai ‘yancin faɗin albarkacin baki. Wai kuma ‘yancin faɗin albarkacin bakin ya tsaya akan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙƙoƙin Allah kaɗai. Amma an gitta doka ga duk wanda ya zagi shugaba, an yanke waɗansu maƙudan kuɗaɗe da kuma adadin shekarun da za a zauna a gidan yari saboda an zagi shugaba, ko ba haka ba? Me yasa ba a ce wannan ‘yancin faɗin albarkacin baki ba ne? Wai shin shugaba ya fi Allah Maɗaukakin sarki? Shugaba ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya za a yi su a zage su a ce ‘yancin faɗin albarkacin baki, sa'an nan a kafa doka a ce duk wanda ya zagi shugaba kuma sai ya biya waɗansu maƙudan kuɗaɗe? Kun ga wannan? Wato ba ma kawunan mu adalci ba, ba mu ma Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce mu adalci ba. Wajibi ne mu fara da sanin Darajan Allah Maɗaukakin Sarki da haƙƙin Allah kafin mu kai ga darajan sanin wato duk wani daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sa mu gane. Muka riƙi Yahudawa wai su ne malamanmu, Nasara kuma su ne waɗanda suka fi iya bauta a cikinmu. Mushrikai kuma su ne waɗanda suke amintattunmu. Don haka aka koma wai ana fassara Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam bisa ga ra'ayoyin waɗannan Yahudawa da kuma Nasara. Kada a ji wannan maganar wani ya ce, a'a, to ai babu wanda ya yi fassara Alƙur'ani ko hadisi da ra'ayin Yahudu ko Nasara. A yau sanin kowa ne, shekarun nan gaba ɗaya ana cewa wato ƙasashen Turawa sun sanya waɗansu ƙungiyoyi ana ba su kuɗi, wai za a karantar da mutane, aikin waɗannan ƙungiyoyin za su rinka karantar da mutane ilimi, nagartaccen ilimi, yanda za a rinka fassara Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam don kada a faɗa cikin tsatsauran ra'ayi. Wai su waɗannan ƙasashen Turawan su ne za su ɗau nauyin karantar da mutane yadda za a fassara Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam akan tsari mafi kyau. To kun ga, ko ba a gaya maka ba ka san yaudara ce. Dodorido ake wa mutane. Yauce za a ce wai Bayahude shi zai yadda a fassara Ƙur'ani kyakkyawan fassara? Bayahude shi zai yadda a fassara hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam kyakkyawar fassara? Sai aka waye gari kuma ga mu da yawa daga cikin musulmanmu, wa'yansu ma daga cikin malamanmu suka rungumi wa'yannan ƙungiyoyin. Su suke tallata wa'yannan ƙungiyoyin, suna alfahari da irin wannan aikin da Yahudawa suke yi. Sai a ɗau mutane a kai su a rinka koya musu fassaran ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam akan tsarin da su Yahudawan suke so, akan tsarin da su Nasara suke so. Don haka an karkasa fassarorin Alƙur'ani da yawa. Ayoyin Alƙur'ani yau ana fassara su ba ta hanyar yadda sahabbai suka fassara wannan Alƙur'anin ba, ba hanyar yadda Annabi ya fassara Alƙur'ani ba, ba hanyar yadda malamanmu magabata da suka fassara Alƙur'ani ba. Haka nan suka koma suna fassara hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam akan ra'ayinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Don haka wajibi ne kowa ya yi hattara game da ire-iren waɗannan malaman. Suna nan a cikin duniya a yau, kowane lungu da saƙo na duniya, a ƙasashe daban-daban. Aikin da aka sa su kenan, ana biyan su kuma maƙudan kuɗaɗe saboda su rinƙa yaɗa wannan aƙidar. Mu yi hattara, matuƙar yin hattara, ya ku bayin Allah. Mu guje wa irin wannan mummunar fahimtar. Mu nemi hanyar tsira ta hanyar mu wayar wa kawunanmu ta hanyar karatun Alƙur'ani da sanin ma'anan Alƙur'ani a malamai waɗanda suke nagartattun malamai. Lokaci bai gushe mana ba, akwai ragowar lokaci ta yadda za mu iya riskar da abin da ya kuɓuce mana na kurakuran da muka aikata a baya. Kada mu taɓa sakewa har lokaci ya ƙure mana ta hanyar yadda mutuwa za ta taho mana ko kuma rana ta ɓullo daga mafaɗarta. Allah ya tsare mu. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa babu tuba ga waɗanda suka aikata munanan ayyuka har zuwa lokacin da mutuwa ta zo musu, sa'an nan suka ce za su tuba. Allah Maɗaukakin Sarki ce ba za a karɓi tubansu ba. Haka nan babu tuba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi tuba ga duk wanda ya mutu a matsayinsa na kafiri ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku ciyar da abin da muka arzuta ku kafin lokaci ya zo, mutuwa ta zo muku, mutum ya rinka cewa, ya Ubangiji, me ya hana ka jinkirta min? Da dai ka jinkirta min, to da sai na ba da sadaka abin nan da ka arzuta ni. Allah Maɗaukakin Sarki ce alhalin ko wannan lokacin ya ƙure. Don haka mu yi hattara, mu yi abin da ya kamata mu yi tun da sauran lokaci. Muna da lafiyanmu, muna da ranmu, mu yi ƙoƙari mu aikata abin da ya kamata mu aikata, mu yi riƙo da Alƙur'ani mai girma, mu yi riƙo da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, mu rinka iya ƙoƙarinmu wurin kwatanta yin gaskiya da kuma aiki da wannan gaskiyar. In ba haka ba, ba ta yadda za a yi mu samu zaman lafiya. Duk waɗannan masibun da suke faɗo mana a yau a nan ƙasar da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya, saboda barin Alƙur'ani da muka yi, barin sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam da muka yi. Don haka ba zai taɓa yiwuwa mu samu zaman lafiya Da kwanciyar hankali da wadata da kyakkyawar rayuwa a duniyarmu a yau ba. Idan ba mu dawo cikin hayyacinmu ba, haka za mu dinga tafiya a cikin ɗimuwa har zuwa lokacin da ajalin kowannenmu zai zo, har zuwa lokacin da rana za ta kullo daga mafaɗarta, daga nan kuma mun tabe a duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan kuma, kamar yadda muka sani, muna cikin watan Muharram na shekara 1442. A yau muna 8 ga wata, kamar yadda sanarwar sarkin musulmi ya nuna. Don haka gobe Asabar da Ladi, gobe 9 ga wata za a yi azumin Tasu'a'a, jibi 10 ga wata za a yi azumin Ashura'a. Shi azumin Ashura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Annabi ya yi azumin ranar Ashura'a kuma ya umarci sahabbai su azumci wannan ranar. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekararsa ta ƙarshe ya gaya musu cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu shekara na gaba, to za mu azumci ranar 9 ga wannan watan a game da kuma ranar 10. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwar shi kafin shekara ta gabar ta zo. Don haka kenan faɗin Annabi, umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan mu, sai mu azumci ranar 9 ga wannan watan, sa'an nan kuma da ranar 10 ga wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi azumtar ranar 10 ga wannan watan, wato yana kankare zunuban shekarar da ta gabata gaba ɗaya. Don haka mu yi ƙoƙari mu azumci waɗannan kwanakin, wato gobe da jibi. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da rahamarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bin Alƙur'ani mai girma sau da ƙafa, ya ba mu ikon kuwa bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.